Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Huawei Y7 Prime security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Huawei Y7 Prime. Insha Allah yadda ake cire mata security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo.
To duk wayar dai da kake so za ka cire mata security ta hanyar yi mata hard reset, za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, makunninta na kunnawa da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Fara danne power ɗinta da sakan 2, sannan sai ka danne volume ɗinta na ƙaro ƙara kamar haka. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, makunninta na kunna, sai ka ci gaba da danne volume ɗinta na ƙaro ƙara. To za ta kawo ka fuska kamar yadda kake gani nan ɗin nan kamar haka. Za ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, ko kuma ka taɓa kai tsaye gashi, sai ka taɓa wipe data factory reset. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa wipe data factory reset ɗin nan. To tana sake dawo da kai zuwa kan wannan, gashi nan yanzu tana wiping, gashi nan wannan blue ɗin da yake zagaye wannan circle ɗin, to sai ta gama zagayawa, shine ta gama wiping ɗin kanta gabaki ɗaya. Da zarar ta gama zagaya shi kenan, ta gama share kanta gabaki ɗaya, za ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Gashi nan tana kan 99, idan ka duba ga number nan 99. To gashi nan yanzu ta gama. To yanda ta sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa reboot ɗinta, reboot system now ɗin nan wannan. Gashi nan za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, za kuma ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira ta har ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Wata takan yi minti 2 tana wannan searching ɗin, wata ma takan kai har minti 5 tana yin searching ɗin kafin ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Kar kai zaton ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. To yayin da ta kawo kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan English. Idan kai ba English kake so kai amfani da ita ba, sai ka zaɓi yaren da kake so kai amfani da ita. Bayan ka taɓa yaren da kake so kai amfani da ita, bayan ka zaɓa, sai ka taɓa next ɗin nan. To tana kawo kai zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan, sai ka sanya wannan good ɗin. Bayan ka sanya wannan good ɗin, sai ka sake taɓa next. To sai ka, idan kana buƙatar ka sake sanya ka Ɗora Gmail ɗinka a kai, sai ka ɗora. Idan baka so, sai ka sake taɓa skip ɗin nan. To, sai ka taɓa enable ɗin nan, sai ka taɓa OK, no thanks. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa skip, sai ka taɓa OK, sai ka taɓa not now. Tana kawo ka nan, sai ka sake taɓa next, sai ka sake taɓa skip, sai ka taɓa get start. To, alhamdulillah, ga yanzu mun cire ta daga security da ke kanta. Bara mu shiga domin mu ga model ɗinta. Ga ta Huawei Y7 Prime. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Ga ta Huawei Y7 Prime. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To, ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.